الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا تقصني قوة رجب، hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan ɗaya shekara 2024. Wannan markazi, wannan santa ta Al'imamu Ahmad a nan Sabuwar Kaduna, hayin Dan Busha, inda mutane suka fi saninsa da gidan wato Alhaji Hadi, nan Sabon Gida. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, muna karatun littattafai guda biyu. Muna karanta Sharhu Sunna a yau na Al'imam Albarbahari, gobe muna karanta littafin Mawaƙifu wato Imaniya. Wanda yake bibiye da makarantarmu ya san cewa mun sunanta ma kanmu gwargwadon abin da ya taso na kowace matsala, gwargwadon yadda za mu tunkare ta bisa ga ƙa'ida na Allah Maɗaukakin Sarki da ya ɗora malamai cewa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Lalle wanda Allah ya sanar da su wani abu na ilimin littafi, ko ka faɗa abin da yake na daidai ku shirya da Allah ku ɓata da mutane, ko kuma ka biye wa mutane ku shirya da su sai ku ɓata da Allah, ya fi rage maka, sai ka zaɓi wanda za ka faɗa. Amma kafin in shiga cikin abin da nake so in yi magana a kansa, akwai maganganu kamar haka. Magana ta farko, kamar yadda wanda suke bibiyar karatuttukanmu muka nemi addu'o'in bayan Allah a cikin wa'innan kwanakin, cewa mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, kamar yadda aka sani, jihohi da dama bayan rigingimin zaɓe sun ƙare an tafi kotuna, tun daga tribunal, Supreme Court of Appeal zuwa Supreme Court, wanda wasu shari'o'in yanzu ake kawo ƙarshensu. Sau da haka mun sanar da mutane cewa muna buƙatar su taimake shi da addu'o'i, kuma alhamdulillahi Allah ta'ala addu'o'in da mutane suka yi ya karɓa, saboda ya riga ya tsallake matakin ƙarshe da ake yi na shari'a a kotu. Saboda haka har yanzu ba mu gushe ba, muna ci gaba da neman addu'o'i gurin mutane. Kamar yadda za mu karanta cikin Sharhu Sunna, yana daga cikin haƙoƙin da su ma shugabanni suke da shi akan mutane, su ne mutanen su dinga wa shugabannin addu'a ta alkhairi ba ta tsiya ba. Da haka dukkan wanda yake mabiyin wannan makaranta ne, daga ko'ina yake a duniya, in saƙonmu ya kai masa, to muna buƙatar ya ci gaba da saka mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, cikin addu'o'i. Allah Maɗaukakin Sarki, abin duk da yake da wahala a mulki, Allah ya sauwaƙe masa shi. Allah ya sa abin da zai ciyar da jihar nan gaba ko yana wajen jihar nan, Allah ya sa ya kawo shi cikin jihar. Wanda zai zama matsala a jihar nan ko yana ciki, Allah ya sa ya fitar da shi. Allah kuma ya tsare shi daga dariyar makiya yadda suke faɗa. Allah ka sa ya hudun so hudun ya gama lafiya. Magana ta biyu a ita ce maganar da muka yi ta yi lokuta mabambanta na abin da ya shafi harkar ta'addanci. Ɗazu na gani, saboda abin da Bahaushe ke cewa wai ta faɗi ga sassa, ko ta faɗi me wannan amanta ba sabo ne ko ta faɗi ga sassa. Nan yankin na daga cikin aikin da su Shehu Usmanu suka yi na jihadi wanda ya kai har ƙasar Kwara, wanda ya sa za ka ga ƙasar Kwara tare da Yarbawa ne, amma mafi yawancin sarakunan su Fulani ne. Ta yau ɗin nan mun tashi an waye gari.
Abin da ake fama da shi a nan, haka muka ga an farwa Fulani irin kisan ƙare dangi da ake a jihar Kwara. Shi yasa ba mu gushi ba muna faɗa cewa irin zaluncin da ake wa al'ummar Fulani a Najeriya bai gaza irin zaluncin da Isra'ila take yi ba a Falasɗinu, bai gaza ba. So mu a nan, mu da kanmu mun riga mun halatta jininsu cewa a kashe su. So shi yasa dan wani ya kashe su, ai ba wani abin a zo a gani ba ne. Wanda ɗazu-ɗazun nan a hanyar Abujan nan, wanda yake bibiyar social media, kowa ya ga an kama wani Inyamuri yana kidnapping, ko sunansa ma Phillips ne, eh? Ka gani, ga bindigogi ga komai, an kama shi. Wanda da a ce da ya kidnapping din ba a kama shi ba, da Allah ba za a ɗora Fulani za a ɗora. Yanzu da aka kama Inyamuri ga bindigogi, ɗan kidnapping ne, Cinaza. Daga jin Cinaza ka san Inyamuri ne. A hanyar Abuja nan da muka ce ta fara samun matsala, wanda kun ji an ce kwanan nan an yi kidnapping. Duk wanda ya kidnapping, in ba kama shi aka yi ram ya shigo hannu ba, da Allah za a ci? Fulani ne. To amma yanzu saboda an kama shi wannan Cinaza ɗin, ga bindigogi ga komai da harka kidnapping a hanyar Abuja, wannan sai ya zama lasisi na bara a tashi duk inda aka ga Inyamuri arewacin Najeriya afka mai. Wannan shine rashin adalcin da muke yi. Sannan maganar da aka fito da ita ta biyan kuɗin fansa, wannan na san kun gani yau ƙarƙashin wannan minista Wike ɗin nan an ƙarrara cewa yanzu duk wanda aka kama ma ɗan uwa, haramun ne biyan kuɗin fansa a Najeriya. In ma ka biya, ba fa wai gwamnati ba ce za ta baka kuɗi, a'a, a kama maka ya ko mahaifiya, Allah ya kiyaye, ko mata, mahaifinka ibugo maka yana kuka ga halin da yake ciki, yana cewa dan Allah ka taimake shi, in kana da wani abu da ka mallaka ka siyar ka kawo musu kuɗi dan Allah. A lokacin da zaka ji mahaifinka na ma kuka, mahaifiyarka, ɗanka, matarka, dan Allah kana iya ka kwanta kai bacci? Sai ka je ka sadaukar da wani abu naka ka kai dan ka karɓo su. Sai aka ce to wai ita fa gwamnati fa, jami'in tsaro na 'yan sanda, na kwamishinan 'yan sanda da ke jihar bai hana aikin kidnapping ɗinka ba, da aka yi kidnapping ɗinka bai karɓo ka ba. Shugaban hukumar tsaro ta farin kaya da ke jihar bai hana ba. GOC na soja da ke yankin bai hana ba. Wane ne shugaban civil defense? Sannan da aka yi su ba su iya zuwa sun je sun yi mai ba, sun karɓo. A'a, kai ɗin da ka bi, bare ka bi hanyar da za ka iya bi, wai kai ne kake da hukunci. Su duk waɗannan da gwamnati ta ɗauka take ba su gidaje da albashi da komai da komai, su ba wata doka a kansu. Kaga kenan an buɗe wata ƙofa, hanya sabuwa, duk wanda aka kama da an kama a yi a kashe kawai. Wannan ita ce dokar da yanzu aka fito da ita. Dama akwai ta, ƙara ƙararra ta suka yi suka tabbatar da ita. So ban ga yadda za a yi ba a yi ci gaba da yin wannan haukar a haka, ban ga yadda za a yi ba. Abin da nake so in yi magana a kan shi, wani dakta ne daga cikin daktoci a nan ƙasar. Ka san ɗaya daga cikin musibar mutane sun ruɗu da shaidu na karatu ta fuskar takarda. In mutum ya je ya dawo ya makalo daktansa, sawa'un ko ya cancance ta ta fuskar karatu ko bai cancance ta ba, 'yan boko sai su ruɗu da wannan. Karatun musulunci ba daidai yake da karatun boko ba. A boko ne kake ɗaukan wani ɓangare ka ƙware a kan shi, amma karatun musulunci kowane ɓangare inda yana da alaƙa da addini so ake ka ƙware a kan shi. Wannan shi ne. Wannan daktan da ya je ya dawo ya tattauna maganganu a tsawon wato minti 19 da saƙon 59, iya inda nake da buƙata, iya inda ya fara magana zuwansa Iran da ya je ya dawo. To a iya abin da muka fahimta, wannan muƙaddimar tasa ta zuwa Iran Hanya ce daga cikin hanyoyi da za a yaudari Ahlus Sunna da ita a ɗibe su zuwa ga Shi'anci, ko ya sani ko bai sani ba. In dai da gaske ana girmama ilimi, ana girmama ɓangare, duk wanda ya san mu sama da shekara 20 ya san muna bincike akan Shi'a da yin munazara da su da karantar da aƙidunsu. Ba zai taɓa yiwuwa ba ko kai dakta ne da kai tun da kake baka taɓa ɗaukar littafin da yake da alaƙa da aƙidar Shi'a ka karantar ba, baka taɓa munazara da su ba. Yanzu wannan littafin Usulul Kafi ne, gashi nan a hannuna. Ina rantse muku da Allah, a matsayinsa na dakta, in ka je wannan littafin na farko na Usulul Kafi, wanda ya ƙunshi mujalladi guda biyu akan aƙidunsu, biyar akan furu, sannan ɗaya rauda, wallahi da wahala ko wannan littafin ka samu a hannun shi. To kuma dan kana dakta sai ka zo ka saki baki da abin da ka ga dama da sunan addini sai ka faɗa. Matsala ta karatu, in ka santa ka santa kawai, in baka santa ba baka santa ba. To shine nake so in yi magana, kuma zan bi maganar a hankali a hankali a kwadintu yadda ya yi ta, don ba da amsa ta karatu. Shi yasa wannan shine tafsirin farko da aka fara rubutawa a Shi'a, tafsirul Qummi. Shi yasa na zo da shi. Ta yi ba mamaki ko wannan tafsirin da duniyar Shi'a ta fara rubutawa na farko ba shi da wannan littafin, amma ya zo yana so sai ya wanke shugabannin Iran. So bari mu dawo in fara. Na farko, duk musulmi ya kamata ya sani, yanzu 'yan ɗariƙu yadda muke da saɓani da rigima da su, to akwai wani usul da ya haɗa mu da su guda 11. Akwai shika-shikan musulunci biyar, sannan akwai rukunan imani guda shida. Shika-shikan musulunci guda biyar kuma shine kowa ya san shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, da kuma manzancin Annabi Muhammad ko sallah, zakka, azumi, sai aikin hajji. Wayannan su ne shika-shikan musulunci biyar. Da mu da dukkan sufaye na duniya ba mu yi saɓani da su ba akan wayannan shika-shikan musuluncin biyar. Sannan sai rukunnan imani guda shida: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Wa'annan kuma usul din na imani da ahli sunna suka kudirce suke bauta ma Allah da shi, Qur'ani ne ya faɗa. Allah madaukakin sarki ya faɗa a ayoyi guda biyu, ya ce: laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi, sai ya ce walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina. Ya faɗi biyar. A waccan ayan ya ce: ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qablu. Allah ya ce: wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Guda nawa? Biyar. Sai malamai suka ce abin da yasa Allah bai fito da kaddara ƙararraba ta zama na shida, ce wanda aka yi imani da Allah tun farko, dama imanin ka da Allah yana da alaƙa da imanin ka da ƙaddara ne, shine dalili. To wa'annan usul ɗin guda 11 da musulman duniya suka haɗu a kan shi, yana da kyau ga wanda bai san aƙidar Shi'a ba ya sani an saba tamaman tsakanin musulmi da in Shi'a. Rukunnan imanin su guda shida ne, shika-shikan musuluncin su a rukunnan imani guda biyar, shika-shikan musulunci guda shida. Sun akasa ko ba su akasa ba? Rukunnan imani a gurin Shi'a na farko za su taimaka at-tauhidu. In ka ji ana maganan tauhidi, za ka ɗauka wai ko maganan kaɗai ta Allah, ba shi ba. Tauhidi a gurinsu shine kore ma Allah duk wata sifa da ya tabbatarwa da kansa. Na biyu sai su taimaka annubuwa, annabta. Sannan akwai almi'ad, akwai al'adalul ilahi, adalcin Allah, sannan akwai al'imama. Su ne rukunan imani a Shi'a. Sannan shika-shikan musulunci guda shida ne maimakon biyar: shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah da manzancin Annabi, sai sallah, zakka, azumi, aikin hajji, sai alwulaya. Sannan wannan wulayar Da suke magana a kanta sun ci duka ta fi komai muhimmanci a addini, haka suka faɗa. To yanzu bari mu fara. Wa'annan shine dalilin da yasa ana iya haɗuwa da kowa da sunan addini, amma haɗuwa da Shi'a yana da mugun wahala, saboda a usul ɗin na addini ba a haɗu da su ba. Wannan shine. Yanzu wannan littafin Kitabut Tahara ne na Khumaini, gashi nan, na san ana gani a haka, an gani. Wannan jamhuriya da ake faɗa ta musulunci, da shi wannan daktan ya tashi daga Najeriya ita fi lalawa ya kafa ta, ba Khumaini ba? In ma baka sani ba, to Khumaini shi ya kafa ta, shine mujaddidinsu, yadda ka san Shehu Usmanu. To a wannan littafin nashi Kitabut Tahara, lokacin da ya zo yana magana akan abin da ya shafi taharatun nasibi wal khariji li gardin dunyawi, wato tsarkin nasibi shine wanda ya kafa gaba da Ahlul Baiti saboda da kuma khariji bakawariji saboda wata manufa ta duniya da sauransu. Lokacin da yake so ya tattauna matsalar najasa hissi da najasa ma'anawi, gashi a wannan littafin nashi a mujalladi na 3, shafi na 457. Wannan da ya zo, mun san cewa akwai najasa hissi, akwai najasa ma'anawi, ko? Yanzu da ka shigo masallaci sai ka taka kashi ko ya shafi rigarka, zai yi ka shigo da shi masallaci? Saboda najasa ce. Wace irin najasa? Najasa ce hissi, saboda idan ɗan adam na gani, ko? To amma in kuka haɗu da kafiri, jikin shi igoge jikinka, kafiri najasa ne ko ba najasa ba ne? Amma shi wace irin najasa ce? Ma'anawi ce. Wannan yasa dan kun taɓa jiki da shi ba za ka zo ka wanke tufafinka ba. To da ya zo yana magana wa amma sa'irin tawa'if minan nisabi bal al khawariji fala dalila ala najasatihim, sai ya ce sauran ƙungiyoyi nawasib da khawarij babu dalili da ke nuna cewa su najasa ce ta ma'ana. Sai ya ce wa in kanu ashadda azaban min al-kuffari, ko da yake da bakawariji da nasibi gobe alkiyama za a yi masa azaba sama da azabar da za a yi makafari. Sai ya ce falau kharaja sultanun ala amiril mu'minin la bi unwani tadayyun bal li mu'aradatin fil mulki aw gardin akhar. Da ya zo yana ba da wannan misalin, sai kuma yin ice ka Aisha wa Zubair wa Talha wa Muawiya wa ashbahihim. Sai ya kira na Aisha, mun san wace ce Aisha nan, ita ce matar Annabi Muhammad. Sai ce da Muawiya da Zubairu, sai ce da makamantansu. Aw nasaba ahadun adawatan lahu aw li ahadin min al-a'imma la bi unwan at-tadayyun bal li adawati Quraish aw Bani Hashim aw al-Arab li ajli kaunihi qatila waladihi aw abihi aw ghairi dhalika. Sai ya ce la yujibu zahiran shay'un minha najasatun zahiriya. Yace wa'annan duk bai nuna cewa najasar su najasa ce wacce take hissi. Da ya gama sai ya ce wa in kanu akhbatha min al-kilabi wal khanazir, ko da yake dattin su kuma na ma'ana daga ciki akwai na Aisha matar manzon Allah da Talha da Zubair. Sai ya ce gara dattin kare da alade da dattin matan manzon Allah. Wannan maganan ga ta Khomeini yayi ta cikin littafi. Ta yau wanda ya assasa daular da zai kalli matar manzon Allah ya rubuta a littafi ya ce gara dattin alade da kare da ita, ya wani sai ya tashi akan kujerar Malam Bakar kuma sai je ya ɗauko waccan aƙidar, ya zo ya amfani da wannan kujerar yana so ya yaɗa wannan aƙidar. Ya zo yana ta ƙoƙarin wannan. Na fara da wannan ne don mutane su san shi Kumainin da ya kafa wannan daular, to ga aƙidarsa dangane da matan manzan Allah, ga aƙidarsa dangane da sahabban manzan Allah. Wannan shine. Saboda haka magana ce muke ta littafi gata, kuma zan kawo a hankali a hankali, shi yasa na ce zan bi matsala. So ba magana ce ta wanda za su yi zagi, za su yi zagi sama kwa komai muna iya yin sauƙi a kan shi, amma banda abin da ya shafi aƙida. Wannan na kawo maka ga abin da Khumaini ya faɗa cikin littafin shi Wanda ita ce daular da aka je yanzu aka ɗauko ake so a zo a yaudari Ahlus Sunna, a nuna maka cewa ta ɓangaren siyasa suna da kyau. Daga nan mutane in suka saki jiki aka zo ana yaba maka su cewa mutanen kirki ne ta fuskar mu'amala da siyasa, to za ka dawo aƙidar su ma kana jin cewa ba wata matsala ba ce a gurinka. Wannan shine yaudarar da ake so a yi ma Ahlus Sunna. Na kawo magana ta farko cikin maganganun da ya ainihin wato yi. A cikin maganganun da yi a minti 19 da saƙon 59, sai ya ce inda hum alin hiraf, wato a wajensu akwai karkacewa. Ya yadda yan Shi'a karkatattu ne, ya yadda suna da inhirafi, amma da ya zo sai bai shaddada magana akan inhirafinsu ba. Amma da ya tashi sai yake so ya nuna cewa a wajen Ahlus Sunnati wal Jama'a ne, wanda suke kiran kansu salafiyya, wanda suke ɗabbaka sunnar Annaba a aikace ta fuskar zahiri, sai ya nuna cewa a cikinsu ne ake samun munafukai. Shi fa wannan da ya je Iran ya dawo fa ya nuna suna da inhirafi, karkacewa su wa'incan kenan. Wuce mis in ka fahimci maganganunsa, ba a samun munafukai a cikin wa yan Shi'a, ba a samun munafukai a cikin yan ɗariƙu. Yanzu a cikin wa ake samun munafukai? A cikin Ahlus Sunna ake samun munafukai. Abinda maganarsa take ainihin wato yin nunawa. To shi yasa a nan gurin barin karanto daga littafin su Rijalul Kishi. Rijalul Kishi wanda ya kawo a cikin littafin Rijalul Kishi a shafi na 219 ga asari, da kuma shafi na 220 ga abin da yake magana cewa an Muhammad bin Himran an Abi Asabba Alkina'i ƙala, ya ce ƙulti li Abi Abdullahi, na cewa Abi Abdullahi alaihi salam, yana nufin Jafaru Sadiq, cewa inna nu'ayyaru bil Kufati, mu ana aibanta mu a ƙasar Kufa, fa yuqalu lana Ja'fariya, ana ce masa na Ja'fariya. Qala, sai ya ce fa gadiba Abu Abdullahi, thumma qala, sai Abu Abdullahi sai ya fushi, sai ya ce inna ashaba Ja'far minkum laqalilun, in dai ɗaliban sahabban Ja'far Sadiq ne a cikin ku yan kaɗan ne. Inna ma ashabu Ja'far man ishtadda wara'uhu wa amila li khaliqihi. Da ya tashi kawo ruwaya ta biyu daga Yaqub bin Ziyad har zuwa ga Ibrahim al-Karkhi zuwa ga al-Imam Abi Abdullahi, yana faɗa cewa inna mimman yantahilu hadha al-amr, daga cikin wanda zaka ga yana iddi'ai jingina kansa zuwa ga shi'anci, laman huwa sharrun min al-yahudi wan nasara wal majusa wal ladina ashraku. Wallahi ya fi sharri akan ba Yahudi da mai da Kirista da mai bautar wuta da mushriki. Wannan farwaya aka kawo daga cikin littafin sa al-Imam Jafar yana faɗan wannan. Sannan ruwayar da aka sake samu daga Isma'il bin Ali bin Zaid ash-Shami qala, yake ta qala Abu al-Hasan alaihi salam, qala Abu Abdullah alaihi salam, al-Imam Jafar as-Sadiq ya ce ma anzalallahu ta'ala ayatan fil munafiqina, Allah bai taɓa saukar da ayar da ta shafi maganan munafikai ba a Qur'ani, illa wa hiya fi man yantahi lit-tashayyu, fati sai kaga ba wanda ayat ta dace da shi irin dan Shi'a. Haka al-Imam Jafar Sadiq ya faɗa. To amma tare da haka shi wannan daktar sai ƙoƙarin nuna cewa cikin Ahlus Sunna ne ake samun wa munafikai. Kaga wannan, wallahi wannan kuma ya kwatanta ya ce zaka ga mutum ya ajiye gemu, ya ɗage wando, yana aswaki, sai ce amma a cikinsu ake samun wa munafikai. Wata mis kaga kenan cikin yanwa cikin yan Shi'a babu wa babu munafikai. Abinda maganarsa take nuni kenan akan shi. To don haka abu na gaba, shin ashe bai daga cikin alama ta munafikai lokacin da zan bayyana maka abu da baki in ɓoye maka a zuciya na saɓanin abin da na bayyana maka? Da Allah, suwaye suke yin wannan? Yan Shi'a. Daga cikin sifar munafikai dama shine akwai rantsuwa da Allah akan ƙarya. To ka je ka bincika, za ka ga babu wanda ke rantsuwa da Allah akan ƙarya kamar ɗan Shi'a.
Babu. Sannan da ya zo cikin bayanansa sai istidlali da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wannan aya ya tafi ƙarshenta, sai ya ce fa'afu anhum wasfa, sai ƙoƙarin nuna cewa a'a, ai su 'yan Shi'a ba su gane ba ne, da aka abi su a hankali a hankali a yi musu da'awa. A lokacin da yake cewa suna da maƙiyi babba, wanda asalin ayar ma maƙiyi babba ɗin da yake magana ba a kansa ayar ta ɗabbaƙu, su ne Yahudu dawa da Nasara, ko kuma musamman wa bil khususi Yahudu, tunda da su ake rigima a Isra'ila. Ko mu koma cikin Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Dan Allah, da aka ce wadda kathirun min ahlil kitabi, wani Ahlul kitabi ake magana? Yahuda ake magana, saboda ayar da ta zo kafin wannan ce am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qablu. So sai Allah ya ce wadda kathirun min ahlil kitabi, da yawa daga cikin Ahlul kitabi, law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Sai Allah ya ce fa'afu anhum wasfa, ha wato hatta ya'ti Allah bi amrihi, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Fa'afu wasfahu, wannan kenan ta cikin surat fa'afu wasfahu, inna Allah hatta yati Allah bi amrihi, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ɗayan kuma ita ce cikin Suratul Ma'ida, shine fa bima naqadihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa nasu haddan mimma dhukiru bi. Kaga maganan Yahudu ake, saboda ayar da ta zo wala qad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'asna minhum 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa atitumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana, har zuwa ƙarshe. Da Allah ya gama sai ce to fa bima naqadihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiya yuharrifuna al-kalima an mawadi wa nasu haddan mimma zukiru bi wa la tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum. Allah ya ce ba za ka gushi ba kana tsinkayen yaudarar da za su dinga yi sai ‘yan kaɗan daga cikin. Sai ya ce fa'afu anhum. A daidai lokacin da ya shaddada magana akan waɗanda suke Ahlus sunna ne, sai ya ce cikinsu ake samun munafukai. Sai kuma ya dawo ɓangaren 'yan Shi'a, sai ya ce a bi su a hankali. Sai ayar da Allah ya faɗa akan Yahudun sai kuma ya ɗabbaƙa ta akan wa 'yan Shi'a, sai ya ce a bi su a hankali a hankali, ba su gane ba. Wala wannan tilka irin ismatun diza, rabo ne da ba a yi adalci ba. Sannan cikin maganganun da yi sai ya ce babu gaba tsakanin mu da su, ya ce ka yi musu mu'amala, ka yi musu rangwame, ko haka ya faɗa. To da ya faɗa ya ce babu gaba, yau ba na tsammanin akwai wani ahalus sunna a Najeriya da wani zai fito ƙarara yana zagin Malam Abubakar Gumi, ka ji cewa kana ƙaunar mutumin nan za ka yi alaƙa da shi. Don Allah ko wanda zai iya? Kaga wani ya fito ya kafa kyamara a social media ya kira sunan Malam Abubakar Gumi, ya ci mutuncinsa, izage shi, kaji za ka yi mu'amala da shi? Eh, zai yiwu? To idan ba zai yiwu ba akan Malam Abubakar Gumi, ina kuma ga maganar sahabbai? Shine min babu aula. Tare da haka, tun da fa iki fa bai taɓa zaunawa fa ya karantar da wani littafi ƙwaya ɗaya fa da yake da alaƙa da hatsarin aƙidar Shi'a ba, wanda ko kwanan nan mun sauke littafi cikin darasi 39 a Shi'a al-Ithni a Shari'a wa Tahriful Qur'an. Sannan yanzu mun ɗauko littafin Al'alaƙatu bayna tashayyu wa tasawuf ardun wa naqadu. Sannan su 'yan Shi'an ba sa musu, sun yadda cewa muna da littattafansu kuma sun yadda mun san aƙidarsu. Eh, dan Allah, in ana girmama ilimi da gaske, da mu da muka fi sama da shekara 20 a system ɗin nan, da su da ko littafi ko ɗaya ba su taɓa karantar da mutane ba, ba a san su a wannan fil ɗin ba, waye ya kamata ya magana akan Shi'a? To saboda kawai ya je Iran ya dawo, sai ya zo ya fara wa'annan maganganun. Baka munazara da su, baka tattaunawa da su, baka da littattafansu, baka karantar da haɗarin aƙidarsu. Sannan ka zo ka yi amfani da babbar kujera kana so ka yaɗa wa mutane wannan muguwar aƙida Ta zagin abokan manzan Allah. Sannan cikin maganganun da ya faɗa, da ya dawo yana faɗa wa mutane cewa kada su yadda da zalunci duk inda zalunci yake. A mun ji kada mutane su yadda da zalunci ko? Amma ai zalunci iri biyu ne. Akwai zalunci ƙarami, akwai zalunci wa babba. Allah ne ya faɗa cewa allazina amanu wa lan yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Zalunci babba, duk duniya babu zalunci a doron ƙasa kamar haɗa Allah da wani. Allah ne ya faɗa cikin Ƙur'ani ƙarara ya ce inna shirka la zulmun azim. Tambayar da muke, aƙidar shi'ar da ka je ka dawo kake so ka yaba ƙasar ka ce mutanen kirki ne, akan wani asasi ta ginu? Akan zalunci ƙarami ko zalunci babba? Zalunci babba. Wannan dalilin yasa da suka zo mutuwa a Zaria, maimakon mutum ya mutu yana la ilaha illallah, sai mutum mutuwa yana yawa ya Husaini. To me muna so mu sani yanzu, matsayinka yanzu na musulmi, ya hukuncin wanda ya mutu ya koma zuwa ga Allah yana kiran wani Allah? Me matsayin wannan? Saboda haka in ka ce kada mutane su yadda da zalunci ƙarami wanda shugabanni suke na cinye kuɗin jama'a ko, to min babu aula kar su yadda da babban zalunci, shine shirka da Allah a doron ƙasa. Sannan cikin maganganun da yi, wai mutanen Iran lokacin da suka ga abin da yake na ƙoƙari a kan maganan Falastinu, wai shine dalilin da yasa aka ce kai, wannan duk yadda aka yi abin da yake dan Allah yake, a kira shi, a ajiye bambancin mazhabobi, a zo a tattauna da shi. Tambaya daga ciki, da Allah, lokacin da a baya da ya sanar cewa yana da buƙatar a kawo wa Falasɗinawa gudunmawa, dala ahalus sunna ne suka kawo gudunmawa ko 'yan Shi'a? Eh, bayanan da aka tashi aka yi tema 'yan ƙasa da ƙarfafa cewa a yi addu'a, ahalus sunna ne ke ko 'yan Shi'a? A'a. Ta yaya za a yi malamai su tashi in an samu nasara su yi wa 'yan ƙasa bayani, in an zalunce su su yi wa 'yan ƙasa bayani, a encouraging ɗin mutane su yi addu'a? Wai yanzu kuma wai sai ya ce wai saboda an ga irin ƙoƙarin da yake yi ne, wai sai suka ainihin wato kira shi. Sannan cewa Shi'a wai yanzu a yadda wai mazhabinta mazhabi ne daga cikin mazhabobi guda biyar. Kai ma ka san cewa in ka ce ka yadda da wannan akwai matsala, don a gurinka mazhabobi na malaman fiqh guda huɗu ne: mazhabar Maliku, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad wa. To a ɗauko mazhabar Jafariya da Shi'a take kai, tsakani da Allah ya ci karo da waɗannan mazahibu guda huɗu ko ta fuskar fiqh ko bai ci karo ba? Kafin a zo fuskar aqida, ya ci karo. So ina mamaki, yanzu wannan littafin Risala ne, ya daga cikin littattafan da yake ta magana kullum yana cewa a karanta, a yi me, a karanta. Lokacin da Maliku Sagiru izo magana akan abin da ya shafi sahabban manzan Allah, a muƙaddima a Risala a babin aƙida, ga abin da Maliku Sagir yake faɗa, Abu Zaid al-Qayrawani ne, cewa yake wa anna khairul quruni, mafi alherin ƙarni, alƙarnu alladhi ra'aw Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa amanu bihi, ƙarnin da suka ga manzon Allah ido da ido suka yi imani da shi. Haka Abu Zaid ya faɗa. Sai ya ce thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suka biyo bayan su ko, thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suka biyo bayan su. Sai ya ce wa afdalus sahaba, mafifitan sahabban manzon Allah su ne al-khulafa'ur rashiduna. Dan Allah, ai mu mun tattauna da su, ba wai ma mutum ya yadda Abubakar ya ma yadda cewa Abubakar musulmin kirki ne bai iya faɗa. To sai ice waɗanda suka fi kowa cikin sahabbai al-khulafa'ur rashidun al-mahdiyuna. Idan ya faɗa, waye da zama farko? Kaga Abubakar ko, thumma Umaru, thumma Usmanu, thumma Ali radiyallahu anhu. Sai ya ce wa Allah yadhkura ahadun, kada wani ya ambaci min sahabatin rasul illa bi ahsani dhikri. Yanzu wannan kalmar da muka kawo muka ce Khomeini ya faɗa, ga ta a littafi. Yau ka ƙaddara yanzu inda za a ɗauko wata daga cikin matar Malam Abubakar Gumi.
A ce dattin ta gara dattin kare da alade da ita. Lala hankalin duk wani ahli sunna ba zai tashi ba. To ya kuma matar da tafi uwata tafi uwarka, matar manzon Allah. To gashi ya faɗa a wannan littafin nashi, sai mai risala ice wal imsaku amma shajara bainahum, da kamewa dangane da abin da ya gudana tsakanin sahabbai, wa annahum ahaqqun nasi, su ne mafi cancantar mutane, an yultamasa lahum ahsanul makhariji, a neman musu mafi kyawun mafita, wa yudhannu bihim ahsanul mazahibi. Wannan alqali Abdul Wahid da izo namba ta ɗaya sai ce li'anna Allah ta'ala wa rasulahu qad aujaba alaina ta'azimahum, Allah ya wajabta mana girmama sahabban manzon Allah wa muwalatihim da kuma jibinta su. Dan Allah kai makanka adalci, me alaƙar 'yan shi'a da sahabban annabi? Zagi da mutuntawa, zagi ko akasin haka? Zagi. Kuma wa ala ra'asihim Abubakar da Umar. Mu fa ina so ku fahimci wani abu ba, ban ga ranar da ba wani ɗan adam da Allah zai tayar da shi yanzu, na rantse da Allah in amintu da shi a addini, a lokacin da mutum bai yadda da nagarta Abubakar da Umar da Usman ba, ka ce kana so ka tallata min nagarta wannan mutumin in yadda da shi, wallahi ba zai taɓa yiwa ba. Sai dai in munafunci za a koma yi, to shikenan sai a koma, dama an saba a sa rigar addini. To irin wannan takifan wani ana ganin babba ne bai haihuwa, mu in muka haushi wani sai ce to baka da kunya, shi kuma ana ganin abin da ya ɗauko na cutar addini. To shine sai yake cewa wa madahahum wasana'a alaihim. Sai ya ce wa qala Abul Hasan yajibu ala kulli muslim an yata'awwala ma nuqila anhu, dole kai tawilin duk abin da aka nakalto min qitalin wa khilafin ahsan at-ta'wili. Sai ya kawo wannan Kifayatu Talib da kuma Sharhul Aqida. Wannan gashi cikin risala. Menene dalilin da yasa Maliku Sagir yake wannan magana? Saboda ya san tun a wancan karnin shekara 300 da wani abu akwai wanda aqida su shine zagin sahabban, shi yasa yake wannan magana, shi yasa yake wannan magana. To ba za mu yadda da wannan ba. Sannan sai yake cewa wato wai kana so ne a ka ganni Najeriya ina rawa tare da, wai kana so ne ka ganni Najeriya ina rawa? Idan kana so ne, wai kana so ne ka ganni Najeriya ne ina rawa? Kenan gara zuwa ƙasar da ake zagin wa sahabbai. Na rantse da Allah gara in haifi ɗa ya zama ɗan kulab ɗan rawa, wallahi da in haifi ɗan da zai zo ya zagi Abubakar da Umar. Ko kuwa gayar abin da zai yi in ya zama ɗan kulab ɗan rawa, ka ce fasikanci ne, kuma baka isa ba saboda wannan ka kai shi wuta, kuma shi ma bai yi da sunan cewa ya yarda wannan abin addini ne. Amma wanda suka zo suna zagin Abubakar da Umar, me suka ɗauka? Addini suke yi. Shi yasa bari in ba da misalai, na san watakila a haka za a ji wasu daga cikin a
Asabatu auladul anbiya, hadisi mai lamba 15,083, ruwaya daga Hannan daga babansa daga
Ai na san ana ji a haka.
Na ce masa ma kana wulida, an gane, ma kana wuldu Yaqub anbiya, ɗiyan annabi Yaqub ba annabawa bane. Sai ya ce amma dai sun kasance jikokin annabawa, ma'ana jikoki daga wajen mata, ɗiyan annabawa mata. Sai ke cewa asababu auladul anbiya huwa sun zamo jikoki na ɗiyan annabawa, walam yakun yufariqu dunya illa su'ada, ba za su rabu da duniya ba sai suna masu arziki. Tabo ya ce ‘yan uwan Yusuf da suka mai sharri sun tuba, wata zakaru kuma sun tuna ma sana uwa abin da suka aikata. Sai Imam ya ce wa inna shaykhaini, lalle tsabbi guda biyu, ma'ana Abubakar da Umar, fara duniya, sun rabu da duniya, walam ya tuba, Ba su tuba ba, walam yatazakara, ba su tuna Allah, ba su tuna ma sana'a abin suka aikata ba bi amirul mu'minina ba, alaihi ma la'anatullahi, tsinuwan Allah akan Abubakar da Umar, wal mala'ikatu, tsinuwan mala'iku, wan nasi, da mutane, ajma'ina, baki ne sun faɗa maka wannan ruwayan dan uban su in ba shi ya wace.
Gashi maganar da wannan yake faɗa, ruwa ya kawo, tana nan cikin Usulul Kafi.
Amma duk wanda zai ce maka duk wanda zai ce maka ba la'ana.
Cewa Tsinuwan Allah ta tabbata akan Abubakar da Umar da Usman. Kuma shi wannan yanzu wanda nake nuna bidiyonsa ɗalibi ne na shi wannan nazariyan da ya karɓi bakuncin wannan da ya tashi daga Kaduna suka haɗa a Iran. Ya za a zo gashi fa yana fa cikin wannan littafin Usulul Kafi maganan nan fa cewa tsinuwar Allah ta tabbata akan Abubakar da Umar fa. Sannan wani ya je kwaso wannan abin ya zo mana da shi cikin mutane, kuma a ce ba wanda zai tashi magana. Billah, eh, shi wannan ba, shi wannan dan Shi'a ne, wannan dan Shi'a ne. Ai ba shi kadai ba ne ba. Na so a ce rediyon nan bata ba mu matsala ba, da mutane sun ji sautin da kyau. Bari ku ji wannan maganar da yake faɗa.
A lafazin Qur'ani Allah yana cewa la yuhibbu Allahu jahar bi su'in min al-qawl. Allah baya son bayyana mummunan zance, amma yayi istisna'i.
Ana ji a haka ai.
Illa man zulima. Sai wanda aka zalunta. Muawiya azzalimi ne da nassi na hadisin manzon Allah. Sannan tambayansa da ke cikin tambaya cewa shin mu 'yan Shi'a ba za mu so Ahlul Baiti ba sai da zagin waɗannan sahabbai? Eh, addinin Shi'a kamar bika fiki bigare, wulaya da bara'a. Addinin Shi'a ya ginu ne akan biyayya Ahlul Baiti da tsine ma makiya Ahlul Baiti. In ka ji dan Shi'a ya ce bai yi, munafikin Allah ne. Sabon Shi'a kamar salafiya ba dan Shi'a bane.
Kun ji abin da yake faɗa ta in ka ji ɗan Shi'a ya ce bai zagin sahabbai, munafiki ne, in dai ba yana faɗan magana a baban taƙiya ba ne. Dan Allah, so a gane in fa musuluncin da Allah ya aiko annabi za a yi fa, ba mu ba Shi'a. Yawwa, kamar yadda ba ka iya daure ma wanda zai zagi uwarka da ubanka ku zauna guri ɗaya, ban ga dalilin da zai sa a ce mutane suna kwance a kabari ba, ga annabi, ga Abubakar, ga Umar, wani ya zo ya ɗurawa Abubakar zagi, ya ɗurawa Umaru zagi, kuma a ce wai a haɗu a yi addini. Ta wani addini za a yi? Eh, ai ba zai taɓa yiwa ba. Bari mu ci gaba da jin shi. Wannan misali ne daga cikin misalai nake bayarwa.
Ma so dubu ƙarya yake.
Duk dan Shi'a da zai ce ba tsinuwa ba
Bai bacin Abubakar ba shi, ƙarya yake, munafikin Allah ne. Kai mai yan salafiya shi, wallahi ba dan Shi'a bane.
Kun ji abin da ya faɗa, cewa duk ɗan Shi'an da ya ce bai zagin Abubakar Rama, ya ce ƙarya yake, munafikin Allah ne. To shi wannan bai san aƙidar Shi'a ba, ya je kawai sun masa karramawa ta zahiri, ya yaudaru, ya zo kan kujerar Malam Bakar Gumi yana tallata ƙasar da ita take dakon yaɗa shi'anci a duniya. Cikin maganganun da yana maganan cewa ko sun fara karkatowa ne ko menene, bari mu ci gaba da ji.
Ni na faɗa ma.
Ce komo baya.
Ni na baka labari, ƙarya yake, munafiki ne.
Addinin Shi'a ya ginu da da kuma tsine wa wasu
Ya ginu akan biyayya Ahlul Bait da ƙiyayya da tsine ma duk wani maƙiyin su, ka'inin man kana a doron ƙasa. Allah tsine ne albarka ne. Duk ɗan Shi'an da ce maka bai zagin Abubakar da Umar, ƙarya yake yi. In ba ta iya ce maka yi ba, to munafikin Allah ne. Kamar yadda riga shi, eh, kai ma yan salafiya shi kai can kayan su ne.
To wannan kenan. Su yi maganan na Larabci, maganan zagi, wallahi ba ma a magana. Muna da su sun fi guda 1000. Wannan yanzu mun an
Hadisi mai lamba 15,000 da amma dai.
Wannan suna da yawa, ba za su kirgu ba. Bari mu ji wannan sai in tsallake.
5102. Ya ce Muhammad bin Yahaya
Ana ji ai.
Muhammad dan Husaini, daga Muhammad dan Ismail bin dan Bazir, daga Haibari, daga Husaini dan Suwairin, daga Abi Salama Sarraj. Su bi sun ce Aba Abdullah ya kasance, Aba Abdullah alayhi salam yana la'ana a bayan kowace sallah ta farilla.
Yana la'anan mazaje huɗu, yana la'anan mata kwara huɗu.
Kun ji?
Fulano wa fulan.
Al'imamu Jafaru Sadiq yana tsinewa mazaje huɗu, yana tsinewa mata nawa? To bari za ku ji waye mazaje hudun nan.
Muawiya wa yusammihum fulanatu wa fulanatu wa Hindu wa Ummu Hakam wa ukhtu Muawiya. Wannan ruwaya ta nuna muna ashe imam, an gane, ta nuna ashe Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam yana yin la'ana. Idan da gaske su 'yan Ja'fariya ne, waye ba su wannan shi'an ta babu la'ana? A ina suka samo ta? Ta ina suka samo? In dai su Ja'fariyawa ne, imamin su Ja'far yana la'ana, ina suka samo wa ba su wannan shi'an wadda babu la'ana a cikinta? Waye ba su ita?
Yana so ku fahimci fa tsini wannan fa da yake magana ana yi bayan sallah fa, sahabban manzon Allah fa ake tsinewa fa. Kuma wa ala ra'asihim akwai Abubakar, akwai Umar cikin waɗanda ake la'anta in an gama sallah fa. To bari mu ci gaba da jin shi.
Wannan ya nuna su 'yan salafiya ne, kuma zan tabbatar da 'yan salafiya ne masu wannan ra'ayi. Mu koma a shafin takarda na 600.
Wannan kenan. To wannan wanda ya zo ya karɓi bakuncinsa da ya tafi ƙasar Iran ɗin shi ne wa wancan na Zaria. To bari ku ji nan gurin addu'ar da yake.
لعن الله آل زياد وآل مروان ولعن الله بني أمية قاطبة. اللهم لعن
Yana cikin addu'ar da yake karanta yana cewa la'anallahu bani Umayya qatibatan, Allah ka tsine ma Banu Umayya gabaki ɗaya, wanda Usman yana cikin su, Abu Sufyan, Muawiya yana ciki, Ummu Habiba matar manzon Allah tana ciki. To amma bari mu ji abin da yake.
سفيان ومعاوية.
Bari mu dawo da shi nan.
زياد وآل مروان ولعن الله بني أمية قاطبة. اللهم لعن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية، عليهم منك اللعنة أبد الآبدين.
Ga nan Zakzaky ƙarara yana cewa Allah ka tsine ma Muawiya, Allah ka tsine ma Abu Sufyan. To shi a gurinsa wanda ya suka haɗu da shi a can Iran ɗin, ya tarbi bakuncinsa, aka haɗu aka sha shayi, ya je ya kai mai ziyara. Muna so mu sani, shin a gurin ka sai da na Muawiya da Abu Sufyan tsinannu ne? Ɗaya kenan. Bari mu ci gaba da shi.
اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد.
Gashi nan ya ce Allahumma la'an awwala zalimin, Allah ka tsine ma farkon azzalimi wanda ya zalunci iyalan gidan Annabi Muhammad, wanda a gurin su in sun faɗi haka Abubakar Siddiqu suke nufi ba, shine farkon azzalimi. Bari mu ji.
وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعنهم جميعا. اللهم خص أنت أول ظالم
Ya sake faɗa cewa Allah ka keɓance farkon azzalimi da tsinuwa, yana nufin Abubakar. Bari mu ci gaba da jin shi.
أولا، ثم لعن الثانية والثالثة والرابعة. اللهم لعن يزيد خامسا.
Kaga ya ce Allah ya tsine ma na biyu, Allah ya tsine ma na uku, sannan Allah ya tsine ma na huɗu. Wannan tafsirin da muka haɗa muka ce shine tafsirul Qummi, shine littafin farko na tafsirin Shi'a a duniya. Bari mu karanto guri guda ɗaya kawai a cikin tafsirin nan, lokacin da ya zo yana fassara faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa alamu anna fikum Rasulallahi. Ba Allah da ya zo yana faɗa wa sahabbai ba, yana cewa ku sani a cikin ku akwai manzon Allah, law yuti'ukum fi kasirin min al-amri walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum. Allah ya so imani, ya ƙawata imanin a cikin zukatanku, wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan, ulaika humur rashidun. Kaga ayan tana magana akan abin da ya shafi falalar sahabbai ne. Da ya zo nan gurin cewa walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum, wannan ibara haka suke amfani da ita. Sai ya ce Allah ya ƙawata imani a zukatanku, shine amirul mu'minin Sayyidina Ali, shine imanin da Allah ya ƙawata a zukatanmu. Wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan, Allah ya ƙi mana kafirci da fasikanci da saban Allah. Sai ya ce al-awwal wasani wasalisu. Al-awwal ɗin nan da suke nufi shine kafirin da Allah ya ƙi mana, shine Abubakar. Wasani, na biyun da Allah ya ƙi mana, shine Umar.
Isyan ɗin da Allah ya ƙi mana shine Usman fa. Dan girman Allah, ya wani zai zo ya hau kujerar Malam Bakar Gumi ya je wanda ƙasar da take yaɗa wannan muguwar aƙidar, ya ɗauko wannan aƙidar, ma'ana ya ɗauko ƙasar ya zo yana tallata ma mutane. Billahi allazi la ilaha illa, wallahi tallahi gara in haifi ɗa ya zama ɗan kulob, ɗan disko, ɗan rawa, da in haifi ɗan da zai zo yana zagin Abubakar da Umar. Wallahi. To cikin maganganun da ya faɗa kenan akan wannan. So sannan maganar rawa da ake maganar hayatut tarfi an ƙirƙiro a Riyad ana yi. Dala malamai ne suke koyan iskan gari ne. A Najeriya ana rawa ko ba a yi? Dawo 'yan shi'an su da kansu a Najeriya, dala suna buga ganga suna rawa ko ba sa yi? A faɗa mana mai bambancin rawar da ba gara ma waccan ba, ai su can ba su ce addini ba ne rawa, ko kuwa sun yadda kawai ba daidai ba ne, shaidan ne ya ɗibe su suke wa suke yi. Dala a Najeriya ana buga ganga da sunan addini ko ba a yi? Ana yi. To ya aka yi ba kai kyamace su ba? Wannan na tabbatar da ko a Iran din ana kira ko ba a yi? Ya aka yi suka kira ka kaji ka ce wai nan tunda ana kiɗa ganga, wayan an kira ka ba za su je ba sai sun tuba. To su yan shi'an Najeriya da kaje shi wannan kai alaka da shi, shi ya tuba daga buga gangan ne? Ai ba tuba ya bai, ai ba tuba ya bai. Cikin maganganun da ya ce wai ƙasar Iran wai in bata taimake ka ba wai ba za ta cuce ka ba. Haka ya faɗa. Wai in dai ƙasar Iran bata taimaka maka ba, lalla duk abin da zai cutar da kai a imaninka bai fi haɗari ba sama da cutarwa a duniyarka. Ga wanda yake dawa da imani, to ya fi yadda gara abu ya taɓa duniya kada ya taɓa imaninka, ko kuwa? Wannan shine abin da yake magana. Sannan kakkumanta shekaru 4-5 haka da suka wuce a mausim na hajji da ya faru, aka samu accident ɗin nan na mutuwar mutane. Dan Allah wace ƙasa ake tuhuma? Eh, sau nawa suka sha zuwa garin ɗakin Allah, ƙasa mai tsarki, su tayar da rigima? Duk wanda ke yawan zuwa aikin hajji ko yana yawan zuwa umara, in dai kana cin karo da 'yan shi'a a garin, ka san cewa wallahi suna zuwa, amma Makka da Madina ba ta da alfarma a gurinsu, zuwa kawai suke. So wannan duk ya sha faruwa a tarihi. Sannan yana maganan cewa wai Ingila da Amerika wai su ne waɗanda suke zuwa su sace kuɗaɗen mutane. Kaga yanzu an dawo magana ake ta arziki, ba magana ake tawa ba ta addini, ko wanda wannan matsalan tana da ta'alluki da duniya ne. A lokacin da idan ana maganar duniya da kuma maganan aƙida mai kyau wanda mutane za su kuɓuta su koma zuwa ga Allah, wanne ake fara gabatarwa? Idan yanzu Amerika da Ingila suka zo suka ƙwaci wa mutane kuɗi suka sace, idan aka tafi lahira akwai hisabi ko babu? Amma wayannan in suka shigo suka lalata aƙidar mutane, ina za su kai su? Wuta za su kai su. So zan yi mamaki a ce wai malamai masu addini farkon abin da ya kamata su fara duba ya za su tseratar da mutane su haɗu da Allah lami lafiya, wai sai kaga yadda 'yan duniya suka ruɗu da duniya, su ma malaman sun ruɗu da wa? Dan mai Allah ya dinga cewa annaba la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru, ko jujjuya waɗanda suke jin daɗi cikin garuruwa, Allah yana cewa annabi kada ya ruɗe su. To yanzu sai ya zamanto tarko ne a Najeriya, duk wani wanda yake so ya kama mutane, ba magana ba ce ta ka zo ka zuba tsantsar ilimi, magana cewa ya fi iya zagi ga shugabanni. In dai ka iya zagi, ka zo ka ba da labarin satar da ake ta kuɗaɗe da waye da waye, duk ka duba ka gani ko shi wannan nazariya da zai shigo da muguwar aƙidan nan, na Allah ta wace hanya ya shigo da ita? Ba ta wannan ba za a kwato wa mutane zaluncin da aka yi musu, da za a shigo da aƙidar Boko Haram ta wace hanya aka shigo da ita? Ta wace wannan hanyar? Sannan mutane sun kasa ganewa, duk wanda ya ce zai karɓo muku duniya an cuce ku, ƙarya yake, ba zai iya ba, dan ba wanda ya taɓa karɓuwa. In mutane za su riƙe addinin su su haɗu da Allah lami lafiya, wallahi si. Sannan sai ya faɗa, sai yake cewa wai wa'annan ƙasashen su suke rarraba kan musulmai. Dawo Dan Allah, ko a abin da ya shafi zaman ƙasa a Najeriya, wani abu ne kaga ana yi an haɗu da 'yan Shi'a sun ba da gudunmawarsu don ƙasar nan ta ci gaba? Dawo a addini dai, a nan ƙasar dai ba haɗu da su ba, ballantana a haɗu da na wata wajen. Duk kuma abin da za a ce maka an zo za a yi a ƙasar don a ciyar da ƙasar wa, don Allah kana ganin su a ciki? Balma hasali so da yawan lokuta za ka ga sun fi kwammace gara su haɗa kai da wanda ba musulmi ba da su haɗa kai da wa. Da Allah, a munasabar kirim suna zuwa coci ko ba sa zuwa? Eh, kaga suna zuwa. Saboda haka wannan kenan. Sannan ya yi magana akan abin da ya shafi matsalar kashe Saddam Hussein, sai ya wuce da gudu. Ai wulaƙanci da aka yi da rashin mutunci, a koma tarihi, Saddam Hussein hannun wa ya mutu? Da hannun wa? Amerika da ta tashi amfani ta kashe Saddam, da 'yan Shi'a ta yi amfani a Iraki ta kashe Saddam Hussein. In ba ku manta ba, ranar sallah babba, musulmi ana sallar layya, a ranar aka yi hanging ɗin Saddam Hussein. Kuma har yanzu in ka hau YouTube ɗin don ka gane 'yan Shi'a ke da hannu gurin kisan Saddam Hussein, sanda za a hanging ɗin shi suna wannan salatin a gurin, suna "Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad." Eh, to kuma ka zo kana maganan cewa wai maganan kaza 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 kaza. Daga nan sai alma'araka tsakanin abin da ya shafi Shi'a da Sunna a Iraki. Suwaye suka sabbaba ta? Yan Shi'an ne. Kuma yanzu da Saddam ya bar duniya, ka je ka gani, ai bincike ya nuna cewa hatta waɗanda suke yan Shi'an daga baya sun gane cewa ku ba komai, Saddam Hussein ya tsare mutuncinsu a matsayinsa na Larabawa. Sau da bincike ya nuna bai bar wata dukiya ba a ƙasar waje, a kowace ƙasa a duniya. Sannan duk abin da ya mallaka a cikin gida a Iraki, babu abin da ya mallaka personal. Duk abin da ya bari da sunan gwamnati yake barin shi, ba da sunan shi ba. 'Yan sandan Iraki, uniform ɗinsu da albashinsu, rayuwarsu ta canza a kudanci lokacin da Saddam yake nan da ni Saddam ya bar duniya. In ka je za ka ga abin da ke faruwa yanzu, an san wannan. Sannan cikin maganar da yake faɗa, ya kawo maganar cewa wai an samu saɓani tsakanin Iran kwanan nan da Pakistan, an fara harba missile. Wai dan menene ƙasar Saudiya, wa ya kamata ya zaunar da su ya musu ainihin wato sulhu? A ca nake sulhu idan za mu yi sanda ake saɓani, ya kawo ayan wa in ta'ifatan min almu'minina iqtatalu fa aslihu. Shin ƙasar Iran tana kallon ƙasar Saudiya a matsayin musulma ta kirkin da za ta iya zaunar da ita ta sulhu tsakaninta da wata? Eh, to ya za a yi sulhu yi tsakanin dama asalin mutumin da bai ganin girman ka, bai ma yadda da musuluncin ka ba? Ya za a yi? Ya ce wai suna gine-gine kawai na alfahari. Sannan ya kawo cikin maganganunsa abin da ya shafi girmama malamai a Najeriya. Sannan ya kawo abin da ya shafi wato girmama malamai a Najeriya. Ya ce mutum yana ganin rashin girmamawa da mutuntawa idan ka je abin da ya shafi Saudiya. Malam Bakar Gumi, idan Bahaushe ya ce da bera na dawa sata, ita kuma daddawa tana dawa. Ku koma kan Malam Bakar Gumi, lokacin da ya tsayaye abin da ya dace a matsayinsa na malami, lala hayyabar duniya, yana da mutunci ko bai da mutunci? Eh, to su ma malaman in suna so a mutunta su, su mutunta kansu, sai a yi me? To cikin maganar da yake faɗa sai yake cewa a Saudiya da waninta daga cikin wasu daulolin da suke na musulmi ne, wai kana ganin ba a mutunta malamai, amma ƙasar Iran tana mutunta malamai mutuntawa ta ƙarshe. Sai ba da misali da kanshi, ya ce zai ɗauko e-passport ɗin shi zai nuna wa mutane, wai da zai shiga Iran, saboda tsabar mutuntawa da aka mai, ko e-passport ɗinsa ba a karɓa ba, an buga ya shiga ya fita. Kawai ana ganin shi da rawani daga Najeriya, bai ma buƙatar sai an karɓuwa fasfot ɗinsa, aka ce kawai ya shiga ya wuce ya je ya dawo. Shi ne wannan tambaya: idan kai a matsayinka na malami ka je Iran ta mutunta ka, Ina matsayin aƙidarta na zagin sahabban annabi? Sahabban annabi wa ala ra'asihim, in dai ilimi ne, duk cikin su ba wanda ya kai Abubakar. Kuma su ne masu ilimin da Allah ya faɗi cewa bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Yanzu a Najeriya ka kawo ƙaramin takadiri, kana ƙaramin bafulatani, sai wani ya zo ya ci yana mutunta ka, yana girmama ka, a daidai lokaci ɗaya kuma sai ka ji a gabanka ya kira shi Usman ya kunduma mai zagi. Kana ganin zai yi? To kai yanzu a malami a wannan nahiyar an mutunta ka, kaji na yi mamaki da yana wannan matsayin bai gane cewa wannan yaudara ba ce da makirci da dasisa irin nawa na 'yan Shi'a. Wala na yi mamaki a daidai lokacin da suke so su ribace shi, su yi amfani da shi, kowace irin abu suna iya mai. Ba wannan ribatar ba ne ma ta sa da ya dawo sai gashi a kujerar da bai kamata a ji ana jiyo wani abu wanda yake da alaka da Shi'a ba, sai gashi a kujerar ake ji. Lala wannan ba yaudara ba ce? To mu je kai an mutunta ka, kai malami ne, a faɗa mana me mutuncin sahabban annabi wanda kai ka yadda ba za a yi addini ba sai da fahimtar magabata, kuma magabatan su ne farko sahabbai kafin a zo kansu Maliku. Sannan muna so ka fito ka faɗa wa duniya me matsayin Maliku akan aƙidar Shi'a. A faɗa mana, a faɗa mana me matsayin Maliku akan aƙidar Shi'a. Ba yadda za a yi duka waɗannan mazahibu ɗin nan guda huɗu da kake cewa ai addini akan fikihunsu, babu malamin da bai Allah wadai da wannan aƙidar ba da kai ka je waccan ƙasar ka ɗauko kake ƙoƙarin bari da sunan za ka tallasa siyasar su, wanda na rantse da Allah daga tallar siyasar su wannan abin in ba toshe ƙofar sa ba, wallahi sai an ribaci wasu zuwa ga tallata musu aƙidar Shi'a. Maganar taƙarib a kusanto da juna ai an yi shi a ƙasashen Larabawa da yawa da yawa daga cikin malamai sai da suka dawo suka yi da na sani daga baya. Wannan kenan. To shine yanzu muke tambaya, ina matsayin sahabban annabi a matsayinsu na su ne malaman wannan al'umma? Shin kana ganin a ja baki a yi shiru, kai a mutunta ka a matsayinka na malami a wannan zamanin? Aƙidar kuma zagin Abubakar da Umar da su wa'incan suke da ita, ina matsayinta? Aƙidar Khumaini da yadda yake kallon sahabbai wanda shi ya assasa wannan daular, ina matsayin Khumaini? Shi ne abin da muke so mu sani. Sannan ya yi magana sai ya ce wai a Iran malamai su ne waɗanda suke mulkan mutane, amma a Najeriya sai ya ce fasikai su suke mulkarwa mutane. Ai gara fasikin da zai raba ka da kuɗinka ku je lahira Allah ya hisabi, da fasikin da zai raba ka da Allah ya je lahira Allah ya saka wuta. Amma ga wanda ya san wa ya san Allah, su wayannan gayar abin da za su lalata shine duniya ko? Su kuma wayancan fasikan me za su lalata? Addini za su lalata. Wala za ka yi mamaki a ce malami ba shi da mai iya wanda zai ɗora al'umma ta tsira a gurin Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, gara fasikancin wayannan shugabannin na karɓewa mutane dukiya da cinta, da fasikancin fasikin da zai zo ya raba ka da Allah ya zama a lahira da kai da shi a tafi wuta. Gara wanda zai cuce ka kuje lahira Allah ya hisabi, kai ka tafi aljanna shi ya tafi wuta, da wanda za a tafi lahira duk a tafi wuta gaba ɗaya, gara wannan fasikin. Sannan cikin maganganun da ya yi, ya yi magana yana cewa wai a nan gurin za mu yi koyi da ƙasar Iran, shine sai a sanya malamai su zamanto su ne masu mulki, wayannan 'yan siyasar sai a yi mai, sai a yi watsi da su gaba ɗaya. To tambayar da za ka yi, idan yanzu za a sa malamai a harkar siyasa, na wani ɓangare za a sa? Na Izala za a sa, ko na ɗariƙa, ko na su Shi'a? Su waye za a sa su zama masu mulkin? Eh, ita ce tambayar da za ka yi da farko tukunna. Malaman wa za a sa? Waye zai yadda da wani ya jagoranci wani? Waye zai yi wannan? Sannan ya faɗi cewa wai a fitar da al'umma daga duhu zuwa ga haske. Wala abin mamaki, wai mu fitar da al'umma daga duhu zuwa gawa, zuwa ga haske.
To ban san yadda za a yi ba a fitar da mutane daga duhu zuwa ga haske ba ta hanyar ɗora mutane akan ingantacciyar aƙida ba. In ba haka ba, ai babu amfanin ma littafin da Malam Bakar Gumi ya rubuta, al-aqidatu sahiha bi muwafaqati shari'a. Ka taba ganin makaho ya ja makaho ya ce su tafiya mai dan jagora? Ai ba zai taɓa yiwa ba. Sannan cikin maganganun da ya faɗa da ya zo kuma sai ya ce to kada ku yi riko da aƙidarsu, sai ya ce ku yi riko da siyasarsu. Sai ya ce siyasar ƙasar Iran ta fi me? Ta fi siyasar mu. Haka ya faɗa. Da ya faɗi wannan sai yake cewa su kuma su yi riko da aƙidar mu ta tauhidi. Ban sani ba ko an gane. To tambaya, dala yaushe ne ɗan shi'a zai yadda ya bar aƙidar sai ya dawo kan aƙidar mu? Sannan ya yadda cewa ta fuskar fahimtar addini da fiqhu mu ne muke kan daidai, su ba kan daidai suke ba. Dala a kai ƙasashe a duniya waɗanda wasu ba ma musulmi ba ne kuma ba siyasa irin ta Iran suke ba, ta fuskar rayuwa sun ci gaba ko ba su ci gaba ba? Me muƙaranan cewa sai an yi koyi da siyasar ƙasar Iran? Me alaƙar su? Ya yadda cewa wai ana iya menene wai a yi riko da siyasar su. To kun ga wannan ƙofar da sunan cewa a ɗauko Iran a mumbarin karatu ana tallata maka siyasar su, billahi allazi la ilaha illa huwa, nan gaba sai an waye gari ka dawo aƙidar su ma baka ganin muninta. Kuma abin da zai bayi zuwa gare shi kenan. A zo ana soke maka ƙasar Saudiya, wanda abin da Bahaushe ke cewa duk yadda goma ta lalace ta fi me ina. Ai na rantse maka da Allah, duk yadda shugabannin Saudiya suka zama a gurinmu yanzu baka gani da ya tashi zai yi karatu, da Allah Iran ya tafi ko Saudiya? Ku dubi shekarun da aka yi ana ciyar da shi, ana ba shi karatu a can. Bai tafi can ɗin ba fa yayo karatu ba fa, ƙasar Saudiya ya yi karatu. Amma yanzu ƙasar Saudiya ita ce abin zagi a gurin shi, ƙasar Iran ita ce wa? Ita ce ƙasa ta kirki, ita ce ƙasa ta kirki. Sannan cikin maganganun da ya faɗa yake cewa wai 'yan Shi'a idan suna yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a farko sukan yi ma Ahlul Baiti salati ne kawai, wai ba sa yi ma sahabbai salati. Sai ike cewa wai ya ga shugaba daga cikin shugabanninsu a Iran wai ya zo yana salati ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai yana cewa wai wa'ala ashabihi almardiyina, wai da wannan ne yana ganin cewa wai yan Shi'a wai sun fara karkatuwa kan daidai. Ka ji fadan Allah fa, shi bai ma san cewa ba dama yan Shi'a sun kasa sahabbai wajen gida uku. Daga ciki dama a gurinsu akwai sahabbai munafikai. Da haka in ka ji sun irin wannan salati wa ala ashabihi almardiyin, to yan tsirarrun da suka ware suka ce su ne na kirki da su suke. To kuma cikin waɗanda suka ware ba da su suke ba fa, suna cikin sahabbai munafikai mutanen banza, Abubakar da Umar da Usman suna ciki ba. Shi yasa idan ɗan Shi'a ya ce maka bai zagin sahabbai, wannan kalmar da kake gani kalma ce da take da fuska guda biyu. Sai ka tambaye shi me kake nufi da sahabbai, domin kai abin da kai kake ɗauka da sahabi wanda ya haɗu da manzon Allah ya yi imani da shi ya mutu akan imani shine sahabi. Shi kuma ɗan Shi'a da munafiki da mutumin kirki duka sahabbai ne a gurin shi. To yana nufin cewa shi waɗanda ya yarda sahabban annabi mutanen kirki ne bai zagin su, amma kai waɗanda ka ɗauka sahabbai to shi yana masa kallon munafikai ne bai yarda da su ba. Ita ce. To yanzu dan Allah a ce mutum ya zo yana cewa wai saboda ya ji kawai suna salati wa ala ashabi almardiyin, bai ma san suwaye almardiyin a gurinsu ba, sun keɓe wasu mutane su ne sabo, wai sai ya ce wai da wannan wai ya ga wayan shi a wai sun fara karkatuwa, wai da in za su yi mutanen da suke la'anta su sai suka dan Allah wannan shi yake nuna cewa dan Shi'a Ya yadda da sahabban, ya yadda da aqidar Ahlus sunna? Dan Allah. Sannan yake faɗa, sai yake cewa wai ya ga wani ɗan Shi'a yana karatu da ya buɗe talabishin a can, wai yana cewa wai ku yaba Ahlul Baiti da kowane irin abu, amma kar ku faɗi sifar da take ta Allah ce a kansu. Domin kuma muna faɗa maka ga littattafansu a hannunmu sun rubuta. Duk wani mansibi, matsayi da ka sani na Allah ne sun ɗauka sun basu, kuma littattafan nan suna bugawa ana yaɗa su a duniya. Yaya za a yi? Shin aƙida ana ɗaukar ta daga mutane ne ko daga littafi ake ɗaukar ta? Eh, a'a. To wannan kenan. Don haka gobe zan ƙarasa daga nan sai mu ɗora inda muka tsaya, mu ci gaba da yin karatu da izinin Allah. Dan yau na ɗan ba da misali kaɗan ne tun da rediyon nan akwai muryoyin da na so in yi amfani da su. Saboda haka ba yadda za a yi a zo haka kawai muna ji ana kallo, ba wanda ya isa ya ce wai a Najeriya wai ba mu, a'a, babu. Kuma yadda na faɗa yanzu, na ba da misali, in ina so gobe, billahi lazi, motan nan in shaƙo littattafan da suke na Shi'a ne, sai an yi mamaki. Su ma 'yan Shi'an ba sa musun haka. To shi ta yi littattafan Shi'an ma bai da su, bai karanta aƙidan Shi'an nan ba, bai san haɗarinta ba. Ka je ka ɗauko kana cewa wai da sunan kana tallata siyasar su, kuma kana ƙoƙarin ka soke ƙasar Saudiya, kana so ka nuna kaza. Wallahi ba za mu taɓa yadda da wannan ba. Wannan ita ce maganan gaskiya. Wanda ta mai daɗi ya karɓa a haka, wanda bata mai daɗi ba, da ni da kai Allah ya haɗa mu a lahira. Mu muna ƙoƙarin kare mutuncin Abubakar da Umar da Usman a lokacin da wasu ke jifar su da maganganun banza, kai kuma kana goyon bayan waɗanda suke wannan aƙida. Da yake cewa wai inda a ce Iran wannan Ingila ya je ya dawo, ai ba wanda zai yi magana, wai saboda ya je can ya dawo. Lala idan ya je Ingila ya dawo, da ya zo ya zauna kan kujera, in ya fara tallan Kiristanci, akwai wanda zai yarda da shi? Da ya fara yaban Ingila ko Amerika, yaban da aka fahimci zai kai mutane zuwa ga Kiristanci, da Allah za a ƙyale shi? Ba zai taɓa yiwa ba. To wannan yaban da ya zo yana yi wa ƙasar Iran, yabo ne da aka buɗe ƙofar da daga nan wallahi sai ɗiban mutane zuwa ga Shi'anci. Shi yasa ba za mu ja baki mai shiru ba. Wannan ita ce amana ta ilimi. Shi yasa na yi na ɗaya yau, wanda suke biyan masu tara, gobe zan yi na biyu, kuma zan kawo dalilai na zagi ƙarar da mutanen nan suke yi da Hausa, sai mu ji ma ga ɗan da zai iya daurewa. In kai ɗan kirki ne, ba ɗan banza ba ne kai, a ce ana iya kiran uwarka, a kira ubanka, a zage su, a ce an mayar da addinin shi shine tsinuwa da la'ana. Gobe kuma sai ka ce ai wannan mutumin an samu maslaha, a zo a yi mi, a zo a haɗu. Sai dai in munafunci muka koma, mun yadda cewa kowa a nan in ya yadda cewa wato mamashi ta fi matar Annabi, shi yasa ba za ka iya rigima ba don matar Annabi, amma kana iya don mamaka. Na rantsi da Allah, duk mutuncin wani a nan gurin, yanzu ana gama sallah aka fita, ka san sunan mamashi, ka kira ta, ka ce wani eh mamakka wance, Allah ya tsine mata albarka. Billahi allazi la, sai dai a ganka da malam malam ana kaya kaya, malam wani me faru? Sai ce ai mahaifiya ta ya zaga ni, cewa ta fa cewa ya fa Allah. Wani ma sai ya fashe da kuka ya ce mahaifiyarsa tana kabari, Allah an ce ta. To sai kuma matan manzon Allah da sabon Annabi, ga littafi ga waye. To gobe zan zo da ƙarin wasu dalilan banda wannan, da sauti da komai zan kunna. In za ka halaka, to ka halaka kana sane. Amma wannan ƙofar da ya zo ya buɗe da sunan wai za a je a kai ma Falasɗina, za a yi wa, na rantse da Allah ƙofa ce da in Ahlus sunna ba su rufe ta ba, to da ita za a ribanci mutane a ɗibe su zuwa ga Shi'anci. Sannan kira na zuwa na ƙarshe da 'yan Izala, Izalar ta Kaduna da Izalan ta Jos, billahi allazi la ilaha illa, wannan maganar da nake yi a nan gurin amana ne a kansu, su fito su faɗi matsayinsu. In ba haka ba suka ja baki suka yi shiru duka Izalin, na rantse da Allah sun ci amanar Allah da amanar manzon Allah. Kuma wannan ƙofar da aka buɗe ƙofa ce da za a ɗibi 'ya'yan Ahlus sunna a kai su zuwa ga Shi'anci. Wannan ita ce maganan gaskiya. Saboda haka mun yi na ɗaya yau, a jira zuwa gobe zan sake yin na biyu akan wannan topic ɗin zan ɗora. Wannan shine wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik.
Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.